A ci gaba da zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele, ana ci gaba da tuhumarsa bisa wasu badakaloli daban-daban, wanda a halin yanzu an zo kan wata gaba mai rikitarwa mai kuma ba da wahala a sha'anin bincike da kuma sha'anin gudanarwa na shari'a. Domin kuwa a ci gaba da binciken da ake yi wa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, an gano cewa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya ya ƙera ita kanta uwa Najeriya kuɗi tare da arziki, inda ake zargin cewa gwamnan Babban Bankin a duk lokutan da aka tashi ciyo bashi, shugaban ƙasar Najeriya ya sahale a ciyo bashi, gwamnan Babban Bankin ne ke arawa Najeriya bashin a cikin kuɗinta, wanda ake zargin cewa kuɗin shine ya handama da babakere ya kwashe su. Yanzu dai haka ana zargin gwamnan Babban Bankin da wawura kuɗi naira ɗai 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 har naira tiriliyan 93, wanda hakan ya firgita al'ummar ƙasar Najeriya da dukkan wani masanin tattalin arziki a Najeriya. Godwin Emefiele ya ƙara ba da tabbacin cewa lallai akwai kusakurai sosai tare da badakala da wasu gwamnoni da wasu ministoci da suka gudanar a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba tare da sanin shugaba Muhammadu Buhari ba. Ya ce wani lokacin kuma shugaba Muhammadu Buhari ne yake sahalewa kafin daga bisani kuma wasu hadiman gwamnati su wawara kuɗin ba tare da shugaban Muhammadu Buhari ya sani ba. Godwin Emefiele, wanda aka kama shi tun bayan da aka rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda a wancan lokacin shi ya bijiro da maganar canjin kuɗi daidai gab da zaɓe, wanda hakan ake ganin cewa an yi shi ne domin daƙile nasarar Bola Ahmed Tinubu, wanda tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari ta ƙudiri aniya. Sai dai kawo yanzu Godwin Emefiele fa ya sha matsi a hannun hukumomin tsaro, wanda hakan ta kai ga ya fara amayar da wasu al'amura, wanda ake ganin cewa lallai shugabannin Najeriya ya kamata su tashi kai tsaye tare da dukkan wasu jagorori domin a tabbatar da an samar da adalci wa 'yan ƙasar Najeriya, a daina wawure musu kuɗi a duk lokacin da aka murza kan biro. Yanzu dai haka 'yan ƙasa, kamar yadda kuka ji cewa sun shiga firgici duba da yadda suka ji cewa dukkan bashin da aka ci a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari an ciyo shi ne a asusun wani mutum ɗaya ko kuma wasu mutane, ba wai ƙasashen waje ake zuwa a ciyo bashin ba. Ƙasashen su ne, kuɗaɗen su ne dai aka kwashe kuma ake ara musu kuɗin a cikin su. Saboda haka ya matsayin wancan bashi kenan da ake cewa an ciyo daga ƙasashen Turai? In ji 'yan Najeriya suna jiran wannan amsa a wajen shugabannin tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Tuni wasu suka fara zargin shugaba Muhammadu Buhari cewa yana ji yana gani 'yan cikin gwamnatinsa suka dinga wawura kuɗi. Don haka wasu suke ganin cewa ya kamata a kamo shugabannin da suka gudanar da mulki tare da shugaba Muhammadu Buhari domin tabbatar da abubuwan da Godwin Emefiele yake faɗa tare da zarge-zargen da 'yan ƙasa suke yi wa kabinet ɗin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na wawure musu miliyoyin kuɗi tare da handamewa tare da zuwa su ci tare da 'ya'yansu. Kamar da yadda kuka ji, kimanin kuɗin da ake zargi shi kan shi iya tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, kuɗi ne wanda suka kai kimanin tiriliyan 93, wanda akalla za a ɗebi shekaru da dama ana gudanarwa da 'yan Najeriya aiki cikin salama tare da walwala da jin ƙai da gudanar da asibitoci da makarantu na tsawon shekaru, ba wai na shekara ɗaya ko watanni ba. Shi kaɗai ya wawure wannan kuɗaɗe. Idan ba ku manta ba, a baya akanta janar ɗin ƙasar Najeriya an zarge shi da wawure kuɗi naira biliyan 130 tare da wasu hadiman gwamnati da aka dinga zargi da wawure kuɗi a yayin gudanar da al'amura tun kafin ma shugaba Muhammadu Buhari ya sauka akan wannan kujera. To yanzu dai ana cewa shugaban Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele shine shakundum inda ake neman naira tiriliyan 93 a ƙarƙashinsa tare da gudanarwar shugabancin.